Yanzu in dukiya yake sa a sabi Allah, zamanin Sayyidina Umar, kaddara kuɗi, a zamaninsa an kai matakin da zakka babu mai cinta a cikin garin Madina. In an cire sai an kai ta gari gari. Ya taba cire zakka, ya ce a kai ta, aka kai ta wani gari can wata ƙasa, sai aka samu ƙasar gwamnansu shi ma yana cikin masu cin zakka, Sa'id ibn Amir. Sayyidina Umar ya ce a kawo sunayen talaka da suke buƙata, duk Madina ba mu da buƙata. Da aka je can sai aka samu gwamnan su shi ma zai ci zakka. An kawo Sayyidina Umar listin masu cin zakka, sai ga gwamna, sai ya ce: "Wa hadha laysa bi amirikum? Wannan ba gwamnan ku ba?" Aka ce. Ya ce: "Wa kana minal fuqara? Kuma iya cikin maciya zakka talaka?" Aka ce eh. Fa baka Umar hatta ballala sha'ara lihiyatihi. Sayyidina Umar ya zubar da hawaye har ya jika gemunsa da hawaye. Sai ya ce a ɗauki dukiya mai yawa a kai masa. Aka kai wa Sa'id ibn Amir, yana gwamna. Ashe ganin damansa ne yake so ya zauna talaka.
Waɗanda za ki sa hotonki su ce sun yi kyau, masu kai ki su baro ki ne, masu kai ki su baro ki ne. Duk wadda za a sa hoton 'yar wani, wata ta sa hotonta a cikin Facebook ko wani abu, ya ce ta yi kyau, wani ya ce wow. Haka ne ko? Haka ne. Ba masoya ba ne, ba masoya ba ne. Zai ga hoton kanwarsa a wannan.
Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, al'amura guda uku ce ba irin su. Yace na farko dai, babu yanda za a yi dukiya ta ragu dan ana sadaka. Sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ta zakka ko sadaka ta yau da gobe ba ta rage dukiya. Haka manzo Allah ya rantsuwa akai. Abu na biyu, babu yanda za a yi wato ainihin ka yafe dangane da wani abin da aka maka ba daidai ba, face sai Allah ya ɗaukaka ka. Abu na uku, babu yanda za a yi ba.